Duk saninka da Allah baka kai Nuhu ba, duk tsoronka da Allah baka kai Nuhu ba, duk iliminka baka kai Nuhu ba. Amma da ya tashi addu'a sai da ya ce rabbi gifirli, sai da ya fara sa kanshi tukuna, sai ya ce wali walidayya. Shi Allah bai da garanti, ka bari sai ka tsira tukuna a hannun shi sannan ka jawo wani. Amma baka tsira ba ka jawo wani, a Allah ba a mashi haka. Allah ya amsa mana, Allah ya ba mu lafiya.
Sarki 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 da girma
Muna fata Allah ya maimaita mana, Allah ya ja kwanan mai martaba. Allah muna roƙonka, kwanakin baya mun yi addu'a ya samu shekara 9, Allah ya sa ya maimaita tara tara so tara cikin yardan Allah. Mu ta zama wannan zikiri don albarkan Annabi. Allah ya saka muku da alheri.
Yana nan kusa da kai bayan ka ciyaman.
To Allah ya saka muku da alheri. Muna tare da baƙuƙuna da suka zo mana da su shugaban masu dala'ilu na ƙasa da suka zauna a nan suka yi ta mana salati. Dama daren jiya na Annabi ne. Da aka ce za su zo su yi salati, muka ce to mai martaba ya roƙa cewa dai a zo daren Juma'a. Dama Annabi ya ce wanda ya yi mun salati 10 a daren Juma'a da ranar Juma'a, duk zunubin shi an kankare mashi. 10 kawai idan ka yi. To jiya sun zauna suka yi ta ma Annabi salati. To alhamdulillahi, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mai da su gida lafiya, da manyan bakinmu irin su khalifa kuma liman na Fogun da shi da tawagan da suka zo daga Bidda da shauran gurare, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna tare da iyayenmu kamar su Shaba, Allah ya ƙara mashi lafiya, da shauran rawuna duka na Bagadoji, Allah ya ƙara maku lafiya, Allah ya ja kwananku. Ga babban liman muna tare da shi da shauran liman duka, limaman nan da muke tare da su ga su guda uku, da kuma limaman Yarbawa, Allah ya saka ma kowa da alheri. Ga kuma bakin sharifai jinin manzon Allah da muke tare da su wanda suka halarci wannan guri, ga kuma wakilin Sharif Buni Salim da ya zo daga Bidda, ga kuma wakilin sarkin sharifan Nufe shine Alhaji Sidi, wanda babban ɗansa ya wakilce shi, Sidi Ahmadu. Duk dai kowa wanda ya zo bakin mai martaba ya yi kaɗan ya gode mashi, yana gode ma kowa da halcin manzon Allah. Ka zo nan don Allah, ka zo gurin Annabi, Annabi ne zai sauke ka, Annabi ne kuma zai sallame ka. To Allah ya saka mai martaba da alheri. Yanda zamanin sannan ta yi daɗin kai, Allah ya sa a ɗaure haka. Allah ya ja kwanansa, ya ta ba shi lafiya kuma ya kiyaye shi, kuma Allah ya ƙara mashi nasara duk inda ya fuskanta. Abin da yake buri da Agaye da ƙasan Agaye, Allah ya tabbatar mana. Allah ya jawo dukkan alkhairu. Wannan titi da ake kullum muna addu'a Allah ya kammala mana shi don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma ciyaman na Agaye muna tare da shi a nan, Allah ya ƙara mashi ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara kiyaye shi. Allah ya sa ya gama da kujeran nan lafiya tsakanin shi da masu gidan shi, Allah ya sa ya wanye da su lafiya don albarkan Annabi Muhammadu da shauran dukkan manya-manyan mutane da muke tare da su, ga su halifa na gidan Fulako, ga kuma babban yayanmu sarkin yaƙi shine Alhaji Afa, da shauran dai dukkan wanda ma ido na bai iya kamawa ba, amma Allah ya san kowa. Allah ya biya ma kowa. Kuma wallahi albishir ɗin da zan mana, in muka rayu akan haka wallahi ba za mu ga bakin ciki ba. Abinda ake kira kakani kayi, Shehu Tijjani ya yi mana wannan addu'a, ya ce almajirai na, muridai na, Allah kar ka ba su kuɗi amma ka rufe asirinsu. Ba a rufe asirin hankali. A yanzu wannan zamani da muke ciki, wanda ke da kuɗin ma bai da kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Kana da kuɗin baka da kwanciyar hankali, amma kana da rufin asiri fa hankalinka kwance, ba abin da zai dame ka. To wallahi Allah ya rufe asirinka ya fi maka. Ya baka lafiya, ya baka mata, ya baka 'ya'ya, ya baka.